قرآن ربي هو الرشاد وغيره حيرة وريب.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى ونور لكل قلب.
Ne. Yana sa ciwon kai, yana sa zafin jiki, yana sa kafaɗun mutum ya ji kamar an ɗora masa kaya. Yana sa mutum ya ji baya jin daɗin komai a duniya. Yana sa ƙafafuwan mutum su dinga ciwo, yana sa haki, yana sa bushewan baki. Amma duk wanda yake so rabu da ulcer, kafin ya sha magani sai ya rabu da dukkan nau'in abin da yake da maiko ko abin da yake gasasshe ko soye.
Na'am, maiko wani iri?
Maiko general, maiko duk abin da ya shafi ko nama ne ka tabbatar da kitse a ciki, in kana ci ba za ka warke ba. Domin wannan gyamban da yake ciki, maiko yana hana shi warkewa. Cin kitse yana hana shi warkewa, cin jan nama yana hana shi warkewa, cin kifi yana hana shi warkewa. Shi yasa duk mai ulcer zaka ga yana irin wannan mai gastric ulcer din, zaka ga yana gyatsa, wani lokacin ma har yana fitar da kaki na jini da makamantansu. Amma mafi gudu, mafi sauƙi, hanyoyi guda shida ne. Hanya na farko, ana samun asalin gwanda. Gwanda ake samu, wannan gwanda namu nunanne. In aka samu gwanda nunanne, sai a samu madara. Madaran babu laifi a samu irin wanda yake da low fat ɗin nan, ba sai na faɗi sunansa ba. So in aka samu shi, sai a samu blender, sai a yi blending ɗinsu.
Wato Gwangwaminsa kenan.
Gwangwaminsa. Kamar yankan gwandan ko na 200, ban san dai tsadan gwanda a garin nan ba, da ke a kudu na ga yafi arha. In aka sa, sai a yi blending. In aka yi blending ɗinsa, sai a samu athal kankara, sai a ɗan sa shi kaɗan, ya ɗan yi sanyi. Ya subhanallah, duk mutumin da ya sha wannan ulcer, na ga mutumin da baya iya tashi, aman jini yake yi, amma cikin nasaran Allah a kwana 2 Allah ya cire masa cutarsa.
To Malam, ya yanayin shan? Da safe yaya, da rana
Yanayin shan, kofi guda mutum zai sha kafin ya karya. In ya sha da safe, ya sha da rana.
Wato yana tashi da safe.
Yana tashi da safe, shi zai fara sha.
Kafin ya sa wani a bakinsa.
Hanya na farko kenan. Akwai hanya na biyu kuma, wadda wannan malamin mai nabatatu tibbiya ya kawo, ya ce za a iya kawowa, za a iya samu almauz ma'al Ayaba.
Wato ayaba kenan.
Ya ce da a iya samo shi da kuma ruwa mai sanyi. Almauz ma'a thalj, mana kankara da kuma Ayaba.
Ayaba. To ayaban guda nawa?
Ayaba misali, a samu ayaba guda ɗaya da safe a ci. In aka ci ayaban, bayan minti 15 sai a sha ruwa mai sanyi.
A sha ruwan sanyi.
Wannan ma yana yi sosai. Na biyu kuma, min babu tajruba, ganyen gwanda idan mai ulcer yana shan sa, alkhairin da yake ci na farko shine yana warkar da gyamban da yake ciki.
Shi ma dafaffen ganyen gwanda?
Dafaffe. An yau hanya biyu ne, ko a mai da shi juice ma'al halif.
Na'am, da madara.
Asir nasa da madara, ma'ana an yi blending ɗinsa kenan, sai a zuba masa madara a sha. Wannan yana yi da izinin Allah. Ko kuma a samo asalin 'ya'yan gwandan, a yi blending ɗinsu, a sa musu madara, duka yana yi. Amma dai mafi sauƙi tafasa ganyen gwanda a shashi yana yi. Limamin shak namu yana Mina, ya ce min shi har an kai shi ɗaki ma za masa tiyata, sai abokinsa ya ce ba za a yi ba. Ya ce ba ga gwanda a gidanka ba? Ya ce da ya fara sha, ya ce to yanzu malam, ba ma azumi na farilla ba, ya ce nakan iya azumi ma na irin Litinin da Alhamis ɗin nan. Ya ce kuma sannan saboda tsaban abu ma, wata rana ma nakan wuni ma ban ci abincin ba. Shi kuma abokinsa ya ce to ai shi alhamdulillahi, ya ce shi da ya warke ma, a rana yakan iya shan zungurin taba guda.
Na'am, wato ana iya warkewa gaba ɗaya daga ulcer.
A yi ulcer ana warkewa, babu cutar da Allah bai saukar mata da magani ba.
To malam, idan misali mutum ya ji ya warke, zai iya komawa yana cin maiko da sauransu, ko kuma a'a, ya nisance su?
Abin da yake faruwa abin da yake faruwa tsakani da Allah, mafi yawan cutan ulcer da yake faruwa, akwai sinadaran abincin da muke ci wanda yana ƙara mana ulcer.
Ko ya yi taka tsantsan da su. Na'am, kamar me kenan?
Sinadari irin na monosodium glutamate.
Na'am, yana ƙara ulcer.
Duk wanda yake da ulcer, zaka ga ka ci abinci, amma kana gama cin abincin zaka ji tashin zuciya, kana gama cin abincin zaka dinga jin suyan zuciya, heartburn. Monosodium glutamate din da yake cikin sinadarin abincin ka.
Wato ya kamata mu rinka duba ingredient ɗin da ke cikin ababen da muke siya muke ci.
Duk abin da zaka ci, ingredient, in ka ga akwai monosodium glutamate, sai ka haƙura da shi. Wannan amana ce ta ilimi, dole sai mun yi magana a kai, mu faɗa wa juna ba a warkewa. Don gaskiya duk mai ulcer in yana bin waɗannan, kuma akwai ciye-ciye da ya kamata mai ulcer ya rabu da su. Kaga irin snacks ɗin nan waɗanda ake soya su na waje, da soyayyen ƙoyi, da soyayyen ƙosai, da kuma soyayyen doya, da soyayyen nama, duka mai ulcer bai kamata ya ci ba. Hatta miyan man gyaɗa ma bai kamata mai ulcer ya ci ba, ya koma miyan manja.
Manja.
Shi yasa 'yan kudu sun fi mu lafiya, ba za ka taɓa jin, saboda ciye-ciyensu da ganyayyakinsu. Allah shi ne.
قلبي.
قد جاء نور.
Albishirinku al'umma, ga wata sabuwar tasha 'yar yayi, tashar Al-Irshad Hausa TV, gangariyar tasha da aka ƙirƙire ta a manhajar YouTube domin samar da karatuttuka daban-daban ta ɓangaren malaman sunna da karatuttukan Alkur'ani mai girma, har ma da darussa na addinin Musulunci da ba ku shawarwari akan matsalolin rayuwa, kama daga harkan karatuttuka, zamantakewa, kiwon lafiya da dai sauransu. A tashar Al-Irshad Hausa TV, tasha ta al'umma, tasha 'yar yayi, gangariyar tasha a manhajar YouTube. Domin samun shirye-shiryen Al-Irshad Hausa TV, kawai garzaya manhajar YouTube, sai ka danna alaman searching, wato laluba, ka rubuta Al-Irshad Hausa TV. Da zaran ya buɗe maka gangariyar tasha Al-Irshad Hausa TV, sai ka danna alaman ƙararrawa, wato subscribe, domin ci gaba da samun shirye-shiryen wannan tasha ta Al-Irshad Hausa TV. Kasancewar duniya a tafin hannu, kuma duniya 'yar yayi, duniya mai tafiya da abubuwan zamani. A Al-Irshad Hausa TV ta tanadar muku da saututtuka daban-daban wanda zai amfanar da ku. Za ku iya laluban su ta lambobin waya kamar haka: 07040401960.